Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Burkina Faso, akan wato hare-haren 'yan bindiga wanda ya sanadiyar wato mutuwar fararen huluna. Wanda babu shakka 'yan kwanakin nan wato ƙasar ta Burkina Faso na fuskantar wato hare-haren 'yan bindiga, wanda babu shakka gwamnatin ta tashi tsaye ganin ta tabbatar da wato kyakkyawan wato tsaro a kafatanin wato ƙasar ta Burkina Faso. Wanda babu shakka ka san cewa ƙasar Burkina Faso tana cikin ƙasashen Afirka da suke fama da wato hare-haren 'yan ta'adda a kafatanin wato yankin Afirka baki ɗaya. Wanda za mu zo ma ƙasar Najeriya da Burkina Faso da ita kanta ƙasar Mali da ƙasar Nijar, da kuma wato batu akan rikicin da yake tsakanin wato ƙasashen duniya akan batun wato hukuncin da shugaba Trump ya yanke na wato ƙarin albashi na ƙarin wato haraje-harajen da ya ƙara. Amma ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa.
Masu adawa da shugaba Trump na zanga-zanga a dukkanin jihohi 50 na Amurka a wannan rana. Ƙungiyoyin 'yan fafutuka na neman al'umma su bijirewa shirinsa na rage ma'aikatan gwamnati. Sun kuma ƙara da cewa siyasar Amurka na fuskantar hatsari. Za a gudanar da babbar zanga-zanga a National Mall da ke Washington.
I believe Donald Trump is trying to tear our country down. Right now, destroying our economy.
Wata mata daga cikin masu zanga-zangar take cewa, "Na tabbatar Donald Trump na ƙoƙarin kai ƙasar mu ƙasa. Yana lalata mana tattalin arziki a yanzu, tilas mu ƙwato ƙasar mu." Shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar Amurkawa su yi tsayuwar daka yayin da yake bijiro da sabbin sauye-sauyen harajin shigar da kayayyaki ƙasar. Ya bayyana sauye-sauyen nasa a matsayin juyin juya halin tattalin arziki. Tuni kasuwannin hannun jari suka shiga rudani. Beijing ta nemi Amurka ta daina amfani da haraji a matsayin makamin daƙile kasuwanci.
After China's retaliatory tariff of 34% on American
Wakilin BBC ya ce bayan China ta mayar da martanin haraji da kashi 34 kan kayan da aka ƙera a Amurka, Kanada da ƙasashen Turai na duba yiwuwar nasu martanin. Wani bidiyo da ya bulla ya karyata bayanin Isra'ila game da harin da ta kai Gaza a watan da ya gabata, inda jami'an lafiya 15 suka rasa rayukansu. Jaridar New York Times ta wallafa hoton da aka samu daga wayar ɗaya daga cikin jami'an lafiyar Falasɗin. Hoton ya nuna yadda motocin wato motoci suke haska fitilar agajin gaggawa. To amma sojojin Isra'ila sun ce sojoji sun buɗe wa jerin gwanon motocin wuta yayin da suka kusanto su ba tare da sun kunna fitila ba. Hamas ta bayyana cewar hoton ya tabbatar mamayar Isra'ila zalunci ne da karya dokokin ƙasa da ƙasa. Dakarun Isra'ila sun yi shaidawa BBC cewar za su yi bincike game da lamarin.
We urge Council to support the call for an independent and thorough.
Shugaban ƙungiyar agajin Falasɗinawa ta Red Crescent, Yunus Al-Khatib, ya ce muna kira ga majalisa ta goyi bayan kiran a gudanar da cikakken bincike mai zaman kansa game da wannan laifi, domin waɗanda suke da hannu su girbi abin da suka shuka. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Dubban mutane sun shiga zanga-zanga a faɗin Sifaniya sakamakon tsadar muhalli. Mutane na bayyana takaicinsu game da tsadar kuɗin wato kuɗin hayar gidaje da kuma ƙarancin gidaje masu sauƙi. Matsalar ta ta'azzara ne biyo bayan ƙaruwar masu wato ziyarar yawon buɗe ido, abin da ya sanya aka mayar da gidaje da dama masaukan baƙi na wucin gadi. Gwamnatin gurguzu ta Sifaniya na ƙoƙarin samar da gidaje masu sauƙi domin al'ummar ƙasar su amfana. Waɗanda suka tsira daga jerin hare-haren 'yan bindiga ranar Alhamis a Burkina Faso sun ce akwai yiwuwar sun bar gawarwakin fararen hula da yawansu ya kai 200.
Ganau sun ce 'yan bindiga ɗauke da makamai ne suka afka ƙauyuka uku a lardin Soro, inda suka sace kayayyaki tare da kashe mutane. Da dama daga cikin waɗanda suka rasa rayukan nasu matasa ne waɗanda suka shiga rundunar tsaron Burkina Faso ta sa kai, wadda aka ba makamai don yaƙar masu iƙirarin jihadi. Hare-haren sun biyo bayan wani samamai da sojoji suka kai. Jama'a sun ce sun nemi soji su zauna a yankin saboda fargabar ramuwar gayya. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku. Sauraro, Assalamu alaikum a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC. Sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara da tambayar Ibrahim Hassan Gobir, wanda ke neman tarihin marigayi Galadiman Kano Malam Abbas Sunusi. Kuma don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Ibrahim Hussaini Dawakin Tofa, kai koman makaman Kano.
Shi dai Galadiman Kano Abbas shine ɗan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, ɗan sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan sarkin Kano Abbas, ɗan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan sarkin Kano Ibrahim Dabo. An haife shi a shekarar 1933 a garin Bichi.
Bichi kanwar birni.
Na'am, lokacin da mahaifinsa yake hakimin Bichi. To mahaifinsa ya baro Bichi a 1939. Da haka shi seto ya fara firamare a elementary ta Ƙofar Kudu a 1944.
A cikin birni.
Gidan sarki ma. To daga nan a shekarar 1948 ya shiga Kano Middle School. Ka san a lokacin a tsakanin zaman daga firamare sai middle school, sannan sai secondary school. Akwai middle school a wannan lokacin. A shekarar 1953 ya samu shiga makarantar koyon Larabci ta SAS. Sannan a shekarar 1960 ya samu tafiya jami'ar Exeter a London domin yin diploma kan harkar tafiyar da ƙananan hukumomi a ƙasashen Afirka a jami'ar Oxford da ke Ingila. Kuma ya halarci kwasa-kwasai da tarukan ƙara juna ilimi da dama.
To kamar waɗannan mukamai ya riƙe a lokacin rayuwarsa?
To abin da ya fara shi ne ya fara aiki a NA da mukamin jami'in aikin gayya da taimakon kai da kai, wato kan abin da kira cooperative inspector, a shekarar 1956. A shekarar 1957 ya zama jami'in duba kasuwanni na NA, wakilin ciniki. Yana wannan aiki a shekarar 1959 mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya yin ɗaya sarautar sarkin dawakin tsakar gida da aikin hakimci a Ungogo. Ya shekara ɗaya sai aka tashe shi, sai aka mai da shi Kiru. A shekarar 1963 aka sake masa canji zuwa gundumar Waje da sabuwar sarautar ɗan iyan Kano. Lokacin sarkin Kano Muhammadu Inuwa kenan ya hau sarki. Shi kuma ɗan uwansa ɗan iyan Ado ya bar sarauta. Da aka shine ya gaji ɗan uwansa ɗan iyan Kano Ado Sunusi. Dan a shekarar 1965 lokacin sarkin Kano Ado ya zama sarki, sai ya zama kansilan albarkar ƙasa na NA. Daga nan ya koma sashen kuɗi. Kasan a lokacin hakiman a cikin majalisar sarki ana ke samun kansiloli kamar kwamishinoni kenan a yanzu. Dan a shekarar 1967 aka yi wa gundumar Waje a yaga, aka fitar da gundumar Nasara. Kaga sarkin Kano Ado Bayero sai masa canji zuwa can a matsayin hakimin farko, shine hakimin farko na gundumar Nasara lokacin gaman ta yanzu. To yana nena wannan aiki har ya zuwa 1981 lokacin da gwamnatin Kano ta Muhammadu Abubakar ya masa canji daga Nasara zuwa Kunci, lokacin da ake bahallatsa tsakanin masarautar Kano da gwamnatin Kano ta Muhammadu Abubakar ne. To a shekarar 1982 aka sake masa canji daga Kunci koma Kiru karo na biyu. Don a shekarar 1983 mai martaba sun Kano Ado Bayero masa canji gunduma ya da shi Nasarawa. To yana wani aiki a Nasarawa. A shekarar 1987 mai martaba sun Kano Ado ya ciyar da shi gaba na bashi aikin babban dan majalisar sarki, ya gaji madakin Kano Bello Kano. A shekarar 1989 Allah ya yi Wamban Kano Mahmud da Shehu hakimin Ringin rasuwa. Da aka sani Kano Ado Bayero ita take da shi gaba zuwa sarautar Wamban Kano. Wannan sarauta ita ya riƙe har ya zuwa lokacin da Allah ya yi wa mai girma Galadiman Kano Tijjani Hashim rasuwa. Da haka sai ya canje shi. To wannan aiki ya yi a wannan shekara ta 2025.
To bayanai na cewa shine hakimi mafi daɗewa kan mulki.
Eh, haka ne, domin kamar abin na faɗa an naɗa shi a 1959, kuma dukkan sarakunan da suke baya tun da kan mahaifinsa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya shi naɗa sarkin dawakin tsakar gida, sarkin Kano Muhammadu Inuwa ya masa ɗan iya, sarkin Kano Ado ya masa Wambai, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya masa Galadima. Kaga kowane hakimin nan guda huɗu kowa ya ce da shi gaba. Shi ne hakimin da ya fi kowa daɗewa yana sarauta, kuma shi ne ya fi kowa daɗewa a senior kansala, domin tun 1987 yake senior kansala har lokacin.
Babban ɗan majalisar sarki kenan?
Na'am, babban ɗan majalisar sarki. Kuma shi ne kaɗai kansilan da ba wanda ya san tsakaninsa sarkin Kano Ado, domin saboda iko da isa idan sarkin Kano baya nan ba abin da yake tsayawa a Kano, domin ko me kake tamani za a yi sarki zai yi, Galadima zai iya yi, domin har ta kai ga tsakaninsu sarkin Kano Ado Bayero ya yi masa izini ya ce in an kawo daga taima ko yanan ko baya nan an yi abin da yake procedure kawai ya naɗa.
Amma saboda hikima da wayo irin na Galadima, bai taɓa naɗa ba, sai bari sai a bari mai abin ya zo ya naɗa. Amma duk aikin da ya kamata yi zai yi, idan kawai ya zo kawai sai da sarki ya naɗa.
To ya kuma batun matsayinsa na tara ta Kano?
To a tara ta Kano ai uku tafi sarki aka ce, uku daidai da sarki, uku ƙasa da sarki. To uku sama ta sarki shine da ake cewa madaki, makama, sarkin bai. Waɗannan guda uku kowannen sun ka duba a da portfolio gare shi na soja na yaƙi. Sannan akwai mutane guda uku, makimai guda uku, su kuma su ne ake cewa daidai da sarki, shine ake cewa galadima, wambai, wani zama sai a ce barde ko a ce ɗan iya. To waɗannan su uku su ne ko ciroma, duk yana alternator, amma waɗannan biyun dai suna nan. To dukkan zaka in ka duba ga yawancin su princes ne ko masu bada shawara ne. To sannan aka ce guda uku kuma ƙasa da sarki shine Turaki, Ciroma, Barde, haka dai.
To me ya bambanta marigayi Abbas Sanusi da sauran hakimai?
Mafi yawan hakimai zaka fahimci suna da wata sana'a da suke yi ko wani aiki da suke yi, amma baka isa ka ce ga aikin Galadima ba in ba aikin mulki ba. Tun daga ran da akan ɗashi zuwa yau ba shago, ba yawon kwangila, ba yawon mawal, a'a, yana nan kullum a inda ka san shi, ko ba za gan shi a gidan wani ba, ba za a gan shi a ofishin wani ba, kullum yana nan daga ofis ɗinsa sai gidansa. Ina duka gan shi wani abu ne ya kai shi, ba yawo. Kuma baka wannan ya bambanta shi da kowane hakimi a Kano.
Wasu na ganin wannan rasuwa ta Galadiman Kano Abbas Sanusi ta haɗa ɓangarorin da ba sa jituwa da juna. Shin me hakan ke nufi?
Ai rashin jituwar da ake faɗa za da a baki ne ko a rediyo, da abincin da ya riga kuma social media, amma a zahiri dama ba inda wani ya gani kawai da kai, ba inda wani zai gani kuma kawai da kai. Ta yaya za ka raba hanta da jini? Wane ne Aminu? Aminu dan Ado, Ado dan wa, Ado dan Bayero. Waye Muhammadu Sanusi? Dan Aminu, Aminu dan wa, dan Sunusi, Sunusi dan wa, dan Bayero.
To ya batun iyali da marigayi ya bari?
Ya mutu ya bar 'ya'ya 35 da jikoki wajen 80 da wani abu, domin yana cikin mutanen da suka fi kowa iyalai a Kano.
Matansa na aure fa?
Ina ganin zai akwai ragowa ko guda biyu ko uku, shine abin da ban tabbatar ba, amma ina ganin ban ba ta ɗaya mai matar ta mutu kuma yana da kwara-kwarai.
Sai tambayar haɗin gwiwa da ta fito daga Usman Maidala Gabasawa da Ali Babaye Gabasawa, jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar, waɗanda suke son sanin jihohi nawa ne suke da alaƙa da tarihin Hausa a jamhuriyar Nijar. Don jin amsar wannan tambaya na tuntuɓi Farfesa Ali Muhammad Bunza, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Ai sarkin Katsina.
To ma sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na ranar yau, wanda mai sauraro sai ka biyo ma cikin labaranmu na dare domin ka ji abubuwan da za mu yi ma tanadi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.